Wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, kamar yadda malami mai wa'azi ɗazu ya faɗi, kusan shugabanci yana ɓangarori ne uku: malamai, shugabanni, masu dukiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi," har aka kai bi kalbihi, aka ce wa zalika adhaful iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya ga barna daga cikinku, to ya gyara da ƙarfin ikonsa. Wannan ba aikin malamai ba ne, wannan iko ne na masu mulki. Su aka ba damar su kama, su aka ba damar su doka ko su kora ko su ɗaure. Amma malamai masu wa'azi, aikin da kawai za su iya yi shine su faɗi da baki: Allah ya ce kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ga dalili, ga hujja. Aikin malamai kenan. Wa'inda ba masu mulki ba, ba malamai ba, iyaka su kuma sun ga abin ba su iya hanawa, ba su iya yin magana, su nuna ba su son abin a cikin zuciyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Wannan kenan. To dangane da wannan, Malam Buhari yanzu misali da ya wa'azi ya zauna, shin akwai wani abin da zai iya yi a Najeriya bayan abin da ya ɗin nan a yau? Ba abin da zai iya yi, iyakar ikonsa kenan. Ku musulmi, ya gaya maku abin da yake wajibi a kan ku, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lizzalimina nara. Iyakar abin da zai iya yi kenan, bai iya ɗaura kowa, bai iya kama kowa. Yau ɗin nan yanda yake faɗin maganganun nan, abin na damun shi a zuciyarsa. Inda shi ke da iko, ko da za a kashe shi gobe, ya ce a dawo ma Alƙur'ani mai girma, ko da shi zai rasa rayuwar shi, ya sanye wani aiki. Ba abin da zai iya yi fiye da abin da ya ɗin nan. Wannan kenan. Amma dangane da abin da mai magana ya magana na lalacewar musulmin duniya baki ɗaya a yau, Saudiya, Najeriya da makamantansu, ai dama Allah subhanahu wa ta'ala cewa yi na farko, Allah yana cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza abin da yake kan mutane sai su in sun canza da kawunansu ko da hannayensu. Alal misali, duk yanda ake buƙata ko ake bayanin rayuwa ɗin nan, wa'innan mutane abokan zamanmu na Najeriya wa'inda muke ganin sun tsere mana a yau, su wane ne suka ɗora su akan matsayin da suka kai? Ai mafi rinjaye musulmin ne. Yau musulmi zai zama shugaba a Najeriya, wai shi alama zai nuna maku mai gaskiya ne, sai ya zo ya taimaka ma waɗanda yake ba musulmin ba, ya haɗa kai da waɗanda yake ba musulmi ba, ya ma haɗa kai da waɗanda yake ba 'yan ƙasar Najeriya ba gaba ɗaya, ya bar 'yan uwansa ɗin. Da haka yake tofar da wasu, ma'ana yake ciyar da su gaba. Shi ko bai ma al'ummarsa komai ba har ya gama. Wannan shine yake faruwa a yau. Idan ka ga an hau mulki a Najeriya ana cin mutuncin juna da wulaƙanta juna, sai musulmin yasu yasu su suke ma junansu haka. Amma waɗanda ba musulmin ba, ba su yi ma junansu irin wannan bita da ƙullin da cin mutuncin. Saboda haka a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani a gurare da dama cewa Allah ya buga misali da wata alƙarya, irin wannan alƙaryar kanat mutma'inna ko kanat amina mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'umillahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga mana misali, kai ka ce misalin nan akan Najeriya aka buga. Alƙarya ce wadda take zaune da lafiya lau, ga zaman lafiya, Ga wadata, ga abinci, ga al'amurra na zuwa mata ko ta ina. Fa kafarat bi an'umillahi, ta kafirce ma ni'imar da Allah ya mata, ta bar abin da Allah ya mata. Saboda haka fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wannan kenan. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi mana a cikin Alƙur'ani mai girma: walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Da mutanen alƙarya, misali in ce da mutanen Najeriya za su yi imani da Allah, su tsaya ma dokar Allah, la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi. Allah ya ce da mun buɗe masu albarkoki ko ta ina, amma sun ƙaryata. Saboda haka Allah ya kama su da irin ni'imar da ya masu, suka bar abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce. Bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yi niyyar ruguza ƙasa, wa iza aradna an nukhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Saboda haka wannan shine Allah mai girma da ɗaukaka ya mana. Don haka a yau, kamar misalin da mai magana ya magana dangane da maganar abin da ya shafi rikicin Zangon Kataf, kamar yadda aka yi misali, karewar maganar wai mu kawo ma musulmin Najeriya misali, ni sai da na tafi Zangon Kataf, muka tafi da kyamara bidiyo, muna bi muna ɗaukar hoton gawawwakin mutane a daidai lokacin da aka yi rikicin, ga kai can, ga ƙafa can, ga hannu can. Sannan kuma muka ɗauko hoto a makabarta, ga mu a rana guda a cikin garin Kaduna sai mu bizna mutum 100 ko sama da 200 a makabarta. Ga shi mun ɗauko a kyamara bidiyo, ga hotunan muna nunawa. Har ila yau ga Jama'at Nasril Islam tana ci da wuta, ga gurare gawawwaki a cikin garin Kaduna duk an ɗaɗɗauka. Muka yi foto, muka yi ainihin dubbing ɗin wannan kaset sama da 2,000. Duk jihohin da ke ƙasar nan ba inda ba mu bi ba, dare da rana muna raba wannan kaset ɗin. Wani tunatarwa za mu yi ma musulmi fiye da wannan? Me za mu yi fiye da wannan? Ba kuma inda ba mu bi ba muna tunatar da musulmi cewa lallai ne su tashi su yi himma su kare kansu akan irin wannan, ba su yi komai ba. To menene za mu yi, ko menene masu wa'azi za su yi fiye da wannan? Karewa ga mu a makabarta, ga mu a asibiti. A asibiti mun ɗauka, duk wanda ya mallaki kasa bidiyo ɗin ya ga haka. Ga mu a asibiti, ga hanjin mutum a waje, ga mutane a asibiti, ga mu a makabarta, ga mu a Zangon Kataf, ga Jama'at Nasril Islam an ƙona. Duk ku musulmi ba ku yi komai ba, sannan a dawo a ce malamai ne masu wa'azi ke da laifi. Menene masu wa'azi za su yi fiye da wa'innan abubuwan da suka yi? Saboda haka ku musulmi, aiki yana gabanku. Masu wa'azi sun sauke nauyin da yake kansu, iyaka kawai su karanta su faɗi. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu azab al-akbar. Kai ba mai tilastawa ba ne, iyaka kai wa'azi, ka gaya wa mutane ga yanda Allah ya ce, ga yanda Allah ya aiko da bayani. Iyakar abin da za mu kenan. Wallahi daga ranar da muka shirya wannan kasa bidiyo, muka bi gari gari, jihohi jihohi, muna faɗakar da musulmi su yi wani abu, ba su yi komai ba akan wannan. Na gane ba ranar da za a ce musulmin Najeriya sun farka akan wannan baccin. An kashe Muhammad, an kashe Sardauna, me musulmi suka yi? An kashe Muhammadu Ribadu, su abin nan Tafawa Balewa fa, kama shi aka yi, aka ɗaura shi a jikin mota ana jan shi, sai da aka ga ya mutu aka datsa shi gunduwa gunduwa. Me musulmi suka yi? Me suka yi? Saboda haka irin wannan musulmi aiki yana gabansu, ko su tashi su shirya, su gyara ɗabi'unsu da halayensu, su farka daga barcin da suke yi, ko su ci gaba da irin wannan mummunan zaman. Yanzu in ka zo ko ina a jihohin arewa, in ka je ka lissafa shaguna 1000 wanda ake sai da spare parts na kowane irin kayayyaki ko ma menene, za ka iske 99% na wa'inda yake ba musulmi ba ne.
Ballantana guraren magani, ballantana asibitoci, ballantana sauran abubuwa. A wasu guraren ma faci ranar Lahadi ba za ka samu wanda zai maka ba. Faci ma musulmi ana nan zaune kawai, sai dai a tara kuɗin ba tunanin ai wani abu mai kama da wannan. To yaushe za a farka? Sai dai kawai mu zo mu magana da baki muna kishin musulunci. Allah ya sauka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Allah haskaka zukatan shugabanninmu da taimakawa addini da ni'imar da Allah musu, maluma, sarakuna, attajirai. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya, sannan Allah nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allah ya kaddara saduwarmu da 'yan uwa a wurin wannan nasiha da muka saba yi kowace Talata domin tunatar da kawunan mu abin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu, wato addinin mu. Muna roƙon Allah inda za mu kuskure gafarta mana, inda muka muwafaka ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A yau ranar Talata, 4 ga watan 4, a bayan hijira shekara 1416, a shi daidai da 29 ga watan 8, miladiya 1995. Alhamdulillah, Malam Abubakar da mana nasiha, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ba mu ikon aiki da shi. Kamar da faɗa, in ba manta ba, duk mutumin da ya kalli kasatin Bosnia, ina ji akwai kasatin nan part 1 har zuwa part 5, ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar, cin mutuncin da aka yi wa musulmi da kuma abubuwan da suke faruwa a can Bosnia. In ba manta ba, akwai wani malami wanda na manta sunan malamin, ɗaya daga cikin shekunan malaman Bosnia na musulmi, wanda ake masa tambaya ta yadda aka yi ne musulmi suka shiga wannan hali, aka ci musu wannan mutunci a wancan lokaci, ko su suka fi yawa. To gaskiya yadda malamin ya koro tarihi, da babu shakka in ka dubi tarihin nan yayi kama da irin namu a yau nan ƙwarai da gaske. Daidai yake in ka duba, an ka auna abin da hankali, in ka auna da shari'a, to wallahi daidai yake da nan abin da ke faruwa a nan. Domin ya nuna cewa musulmi Allah na wadata su, ni'imta su da ni'imomi daban-daban. To sai su dawo su yi sakaci, wuraren da ya kamata su shiga, inda ya kamata su riƙe, sai su saka ma arna. Su suna gadara su ne masu kuɗi, su ne da yawa a fili haka. Su kuma arna suna ƙoƙari, suna wasu shirye-shirye da wasu tanadoji ƙarƙashin kasa, wanda sai ga yawa kawai a waje, ma'ana a fili a gari, sai ga bai amfani musulmin ba. Ya ce sun sha wa'azi, malamai suna ta wa'azi kamar shekaru 20 da suka wuce, kamar da ya ce a malamin, ya ce sama da shekara 20 da suka fahimci cewa arnan Bosniyan wato suna shirye-shirye ƙwarai, kuma suna ɗaukan matakai akan musulmi, kuma ana ɗaukan salo musamman. Suka ce aikin soja akan yi sharrori, a yi ƙoƙarin fitar da musulmi a guraren da ya kamata su shiga, kuma inda ake recruiting sojoji misali, to sai a kai musulmi kamar 500, sai a ce 450 ba su qualify ba, sai a kore su, a ki ɗaukan su, akalla ɗauki 50 kadai. Kafirai kuma in an kai 500, to da kyar a ce an ware 50 ko 30 ba su qualify ba, kowa sai a ɗauka. Kuma sai ga musulmi ba su damu da wannan ba, inda suna da yawa, su ne da kuɗi, su ne shugabanni, ba su damu ba. Sannan kuma ko da wurin aiki ne aka cuci musulmi, in ya kai ƙara ba mai masa komai, amma da an cuci kafiri da ya kai ƙara sa da mataki. Kuma ya ce haka ne ma'aikatai ma, ko ina kowace ma'aikata ce, in ma na gwamnati ne, in ma private, inda akwai ma'aikata a aikin, a ma'aikatar, to za ga kafirai sun yi wata ƙungiya. A aikin kungiyan ayyuka ne guda uku. Na farko dai akwai wani abin da suke contribution, ma'ana kowanne ke bayarwa gwargwadon gudunmuwa domin wani tanadi da kuma wani shiri musamman domin kare addininsu da cin mutuncin musulmi. Na ɗaya kenan. Ya ce na biyu kuma akwai tanadi musamman nan da za su yi su ƙoƙarin in aka samu vacancy, wato wuri, a yi ƙoƙari ya zama wanda za a ɗauka kafiri ne, musamman Kirista ko kuma Bayahude. Suna da wannan ƙungiyar musamman, ƙoƙari suke a ma'aikatan kafirai su fi yawa, ana ƙoƙarin wannan. Sannan kuma ya ce na uku, ana ƙoƙarin fahimtar cikin 'ya'yan musulmin a wannan ma'aikatan. Misali akwai kafirai 100, to sai a binciki 'ya'yan su waye suke da ƙoƙari, hazaka a wurin ilimi. To shi kenan sai a samo 10 ko 20 misali ko 30. To sai a yi ƙoƙari a cikin kuɗin ƙungiyar nan, sai a ɗauki nauyin waɗannan yaran a kai su makarantu na masu tsada ƙasashen Wato waje inda za su ƙaro ilimi musamman domin ci gaban ƙasashensu akan kafircinsu. Ya ce wa'annan abubuwa suna ta tafiya. Sannan kuma kan samu wuraren ibadunsu kamar cocina da kuma guraren da suke tarurruka, sukan ɓoye abubuwa wato na tanadi da shirye-shirye da yawa, wanda malama suna ta faɗa. Malamin ke faɗa wannan a cikin ƙasar, duk tarihi ƙasar suke korowa, sanadiyyar da musulmi suka shiga wannan hali yake faɗa. Yace to lokacin ka malama suka ce wato musulmi ba ku yi hattara, ku yi tunani abubuwan da suke faruwan nan fa a yi hattara, domin kafirai suna ɗaukar mataki akan mu. Sai ai muna so a zauna lafiya ne, tunda mana 'yan ƙasar mu ɗaya kuma 'yan uwanmu ne, ai babu laifi. Mu dai muna son a zauna lafiya, kada ce mu masu rikici ne. Suka ce fa ai hattara, ba su damu ba. Aka ci gaba da wannan tsawon lokaci. Sannan kuma aka dawo kuma aka ba ta tarbiyyar 'ya'ya. Misali, aka yi ƙoƙarin cusa 'ya'yan musulmi kin musulunci. Ma'ana kin musulunci shine me? A nuna musu dokokin musulunci na da tsanani kenan, musulunci babu 'yanci, babu sakewa, ko da yaushe mutum gaban bawa. Misali, mace a ce ba da a maganta ba, wanda take da 'yanci ta yawo ko ina, a ce dai ta rufe jikinta, ba daman ta fita waje, ta zauna gida. Suka ce wannan duk kuntatawa ne, wanda kuma an baiwa dan adam 'yanci. Ire-iren waɗannan aka shigar da su a makarantu har ya samu tasiri. Aka waye gari ba ka iya bambanta 'yar musulmi da 'yar kafiri, ba ka iya bambanta dan musulmi da dan kafiri a wurin dabi'u wa halumma jarra. Ya ba da tarihi mai tsawo, ya ce shekara 20 aka yi ana wannan. Yace kuma sau da dama in aka samu misali wani dan tangarda, za a samu abin da ke faruwa, zan ce abin da ke faruwa a nan ne ya faru a can. Wai za a iya kama musulmi in sun yi laifi, aka kai su aka tsare, ba mai bincike, ba mai cewa komai, ba mai magana. Maganan addini babu, maganan wa ma ina maganan sallah, inda ba ma mai zuwa gansu. Alhalin wannan ka'ida ne ko a ina, amma ba a kafiran ma tilas a baiwa kowane mai addini 'yancin addininsa. Amma sai mai addini yana mai 'yancin addininsa ko to su musulmi ba su damu ba, yasa aka iya tsare su ba a sallah, balantana a ce cikin azumi a ce azumi da sauran abubuwa makamantan wa'annan. Ya kora abubuwa masu yawa. Yace suna ana ta bayanai, ana ta bayanai, sai me zai faru? Sai gashi ashe kafiran da ake ganin an fi su yawa a gari, ashe sun fi musulmin yawa a tanadi. Tunda kamar da aka faɗa ne, a ma'aikata, a makamai, a kaza, menene, su suke da yawa. Aka waye gari suka ga cewa sun riga sun isti'la'i akan musulmi, mai ya rage? Ya kamata su ga babu wata halitta da ake ce mata musulma a wannan kasa kawai. Kuma gashi nan kafirai ma 'yan uwansu daure musu gindi. To kun ga wannan abubuwan nan, a Larabawa suna magana wai al'aqilu man i'tabara bi ghairihi, wai mai hankali, ma'ana mai tunani, mai wayo, shine wanda ya ga abubuwan da aka yi ma waninsa, shi ya gyara nasa da wuri kafin ta kai gare shi. Wannan ita ce hikima. Yace yasa yana baiwa musulmi shawara, duk inda musulmi suke, ko da uwa ɗaya uba ɗaya kuke da kafiri, in ji malami, yace ko da misali uwa ɗaya uba ɗaya, kaga iyakan kusanci kenan, yace to kai hatara da shi. In han bai yarda da Allah zai bauta wa Allah ba, amma kuna zama ku ci abinci da shi don 'yan'uwantaka, kuna kwana wuri ɗaya da tare da shi, ci ta wallahi ya fi son kafiri da kai, yasa kai hatara. Suke wannan ya kamata da wannan darasin da ke faruwa a Bosnia. Yace me yasa duniya gaba ɗaya ana ga irin zalunci da ake musu, amma ba iya yin magana? Domin kafirai sun iya gane cewa manyan musulman suna tsoron su kafiran, na farko. Na biyu, su manyan musulmin, ma'ana ƙasashen musulmin, ba su da haɗin kai, na biyu kenan. Yasa duk barazanar da arnan manya suka yi, musulmi ba za su iya taɓuka komai ba. Da suka gano wannan, in ba haka bai su za ce mutum biyu na faɗa, sannan kuma a bai ɗaya makami, a ce ba za a bai ɗaya ba. Kuma sannan an ce duka 'ya'ya ne, kuma duka suna da 'yanci. Mu dubi irin wannan abubuwan da ke faruwa, bai kai mu ishara ba? Ashe kaga duk mai hankali ya kamata ya duba, ya yi tunani. In muka tuna abin da ya faru shekara 7 da suka wuce, lokacin da Oka ya yi niyya ya juyin mulkinsa, da ya yi nasara, abin da ke faruwa Bosnia zai kawo kasan nan. Duk mai hankali ya san abin da Oka shirya nan Bosnia shirya. Wallahi Bosnia ke na shirya, da ya yi nasara musulmi kawai za ka mata kashewa kawai. To Allah bai yarda ba. Me dalili? Akwai bayin Allah masu roƙon Allah, Allah na karɓar addu'o'insu. Sannan kuma wasu abubuwan da ake Allah ke lura da su, wanda dalilin su ne ake zama lafiya, musamman shine wa'azi. Malamin yace ya kai ga wani lokaci wa'azi sai da a yi a masallaci, an hana a yi wa'azi a waje. Da yake lalaci musulmin ya kai, yawan su bai da amfani, an hana su yi wa'azi a fili, ba dama, sai dai kawai a masallaci. A masallaci ma sai da kutuba ran Juma'a ko kuma bayan sallah haka. Amma a taru musamman wai an hana su musulmi. Misali, in ka dubi Bulgaria, kamar shekaru 100 da suka wuce, Bulgaria kasa ce ta musulmi, daula ce ta musulunci, 97% kasan Bulgaria gaba da musulmi ne. Amma mu dubi yanzu gaba ɗaya, hatta manyan masallatai a kasan Bulgaria sun zama gidajen tarihi. Ba wani abu ya kawo wannan ba, abin da ke faruwa a Bosnia shine su da yake su ba su tashi za su ɗau mataki ba, da aka daddanne su, aka ƙwace komai a hannunsu, kaga su sun zama bayi, ba su da 'yanci a gurin. Misali kenan, ƙasashe masu yawan musulmi kenan. Misalin ka dubi China, kamar wata 2 da suka wuce a labarai suke cewa ƙasar China an hana wani musulmi ya ziyarci musulmin da ke kasan China. Kai musulmi ka fito wata kasa ka ziyarce su, ba a yarda ba, domin kada ka zo ka kawo musu ra'ayi irin na kasanku, ka zo ka kawo musu kaifi, ka je su tashi su fahimci addinin su. Ko ba a yarda ba Wanda ba musulmi ba ya tafi wurin musulmin da Allah kaji. Ma'ana abin da ake nufi ba a yarda musulunta ba kenan. Wai ba a yarda wanda ba musulmi ba ya rabi musulmin ba. Sannan kuma su musulmin ba a yarda su wuce iya inda suke addinin su ba da addinin su. Hatta carbi wai kada musulmi a gan shi da shi a cikin gari bai cancanta ba. Kawai in zai zo, ya zo, in ya gama alwala shiga masallaci, iya musulunci sa kenan. In ya gama masallaci, ya gama sallah, assalamu alaikum, daga nan kuma ta tara koma gida, ba alama musulunci a gari. To wanda ba dama ya riƙe carbi, ba dama ya magana musulunci, ina maganan akhlaq da kuma tarbiyya irin ta musulunci ga su kansu da 'ya'yansu? Kaga babu kenan. Wannan takunkumi ne. Hatta ma waya da microphone, ba dama musulmi su yi magana da microphone domin zai kai nesa wani ya ji. Ka sana ma shi kafiri kullum ya san gaskiya amma bai son a santa, yasa bai son a yada gaskiyar. Domin duk mai hankali alkalin kansa ne. An ce kaza, an ce kaza, sai ka auna ka zama alkalin kanka. Yasa an hana gaba ɗaya. Haka wa'annan bayin Allah suke cikin kunci a kasan China. Ka gani, da yake China tana da yawa, in aka kwatanta musulmin China sun kai yawan population kasan nan gaba ɗaya. Amma kusan 1 bisan 10 kenan ko 1 sha biyu kasan, ba su da yawa. Yasa aka takura musu a wannan matsayi. Ire-iren wani abubuwa me ke kawo su ne? Wannan shine sakaci na musulmi. Ashe wannan abubuwa kamata mu yi hattara da gaske. Wajibi ne a ɗau matakai, musulmi su tashi daga bacci, musulmi su yi tanadi, musulmi su yi hikimomi. Wajibi ne mu yi wasu abubuwa wanda za su zama foundation na fara wasu ayyuka. Misali, kamar da aka sha bayanai, an yi wa'azozi, an yi bayanai, an ta bayanai, an ta bayanai. Yanzu gaskiya muna buƙatar mu ga an fara aiki. Yanzu aiki muke son a fara. Daga yau dina insha Allahu muna son a ga ma'aikata a fara aiki fi sabilillahi. Misali, wajibi ne a san bayin Allah wanda Allah hore musu. Bawan Allah, na karanta wasu ayoyi guda uku. Haka Allah ya ce: "Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." Allah ce: "Allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan." Ina fatan fahimta. "Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karimun." Allah ce mu'minai su ne, kamar da malamin ne karanta, su ne masu tsoron Allah, su ji dokokin Allah, su yi wasu abubuwa wanda Allah ke so. Allah ce su ne masu tsayar da sallah, kuma sukan fitar da abin da Allah ya ba su nan don ciyar da addinin Allah gaba. Ma'ana shine yunfiqun, suna ciyar da shi. Ciyarwan ba kawai ko ta ina ba, a'a, in gaji ana magana infaq a cikin musulunci, a cikin Alqur'ani, fi sabilillah kenan. Allah ce suna ciyar da kuɗaɗen don ɗaukaka kalmar Allah. Allah ce to ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah ce wa'annan su ne tsantsan mu'minai na gaskiya. Ba da magana da baki ba amma ba aiki, wannan ba shi ba ne. Wancan bayin Allah na farko da magana kawai suka yi, da mu ba mu samu addinin ba. Domin ba a manta ba, akwai yaƙin da za a tafi, kafirai kawai da suka ga musulmi da asawaki, asawakin ne ya tsoratar da suka ce ba za su iya ba. Asawaki, kowa da asawaki, kowa na goge hakoransa, katon asawaki a hannu. Da kawai wannan mutanen nan suka samu taka za su yi masa. Ka gani ko? Asawaki, kowa, ko ba su kai kafirai ba, kowa ɗaura tammansa, kowa fito hankalinsa a kwance, a natse, bai shakka, kowa da rago ga hakoransa, ko ina kan ce, a'a, mutanen lafiya, asawaki, wallahi razu na kafirai, misali kenan. To musulmi ba rago ba ne. Manzo alaihi salatu wasallam kullum ya sallah ya roki Allah, "Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni." Jubni na daga cikin abubuwan da yake roƙon Allah shine ragwanci. Bai kamata ya zama musulmi ya zama rago ba, bai kamata musulmi ya zama matsoraci ba. Wa'annan dabi'u ne irin na kafirai, domin kafirai aka san su da wannan tsoro. In ba manta ba, Alqadisiyya, shugaban mayaƙan Farisawa shine Rustum, shi da kansa ce musulmin nan ba za mu iya musu ba. Irin yadda musulmi suka taso, musamman wakilin da aka aiko wanda zai zo da sako, irin tafiyan da yi a fadan sarkin kawai ya razana su. Dama an san ka'ida ne ba a kashe manzo wanda aka aike shi kai labari ko kuma je jiyo abin da za a yi, in ma yaki, in ma abi abin da ake so. A ka'ida ko a zamanin kafirai ba a kashe shi, balantana a zamanin musulunci ba a kashe wannan manzo. Yasa ko za a yi yaki da mutane, wanda aka aike shi zai tafi lafiya ya dawo lafiya. To wannan ya tafi ya sauka a fadan sarkin, ga manyan arnan, ga makamansu, ga komai, a tashi fitan darduman gefe gefe ko ina zinari ne, ba abin da dame shi. Shi kawai ya yi imani da Allah, shi ya hau darduman da dokinsa. Lokacin da aka zo aka ba su labari, shi Rustum ya san tarihin Larabawa, ya ce ma sarki Yazdajara, ya ce in gaya ma gaskiya, waɗannan mutanen nan to fargar gaske suke, su ba irin mu ba ne, ba su da tsoro. Shi ke gaya ma sarkin, ya ce wallahi waɗannan musulmin nan ba su da tsoro. Ya ce duk abin da suka sa gaba, to shi sun ga abin. Mu kuma gaskiya abin namu da biyu. Da kansa ke gaya ma sarkin, ya ce mu da yake ga ni'imomi, ba ma son mu rabu da ni'iman, ba za mu iya gogawa da wancan mutane ba. Muna tunanin ga daula, ga dukiya, ga ɗiya, ga mata, ga ƴaƴa, ga ni'ima. Ina muna yaki muna tunanin baya, su ko an sun baro gida, to sun yi, ma'ana sun yi sallama da gida ne. In musulmi zai fita gidansa je wurin jihadi, abin da ke ga matarsa kenan. Dama shi mai imani kullum haka ne, ko ba wurin yaki zaka ba.
In ka fita za ka je wurin aiki ko za ka ofis, ba mamaki a je ofis a ce ka rasu, ko kuma daga hanya zuwa ofis a ce ka rasu, komai na iya faruwa. Yasa shi mai imani zai fita gida sai ce to sai Allah ya dawo da mu, in Allah bai sa mun dawo to dama haka Allah kaddara, kuma a huta, a yi haƙuri. To duk sahabbai in za su fita su wurin yaki haka suke sallama. Yasa da sun riga sun sallama, sallama ba da baki ba, har zuci, ba su damu da kar su koma gida ba. To da wannan ne kafir ya ce wa'annan mutane ba za mu musu ba. To mu wallahi kuma gaskiya ne. Wannan ita ce siffa irin ta musulmi. To yau ya aka yi ne aka dawo musulmi kuma su ne matsorata a yanzu, musulmi kuma su ne ragwaye a yanzu? Kaga me ya kawo wannan? Jahilci da son zuciya. Ashe ya kamata mu yi wani abu yanzu. Wajibi ne matakai yadda za mu bi na farkon asasa wasu abubuwa ga cewa mun fara aiki, mu fara. Muna da, alhamdulillah, Allah taimake mu, muna da masu hali gwargwadon hali. Allah taimake mu da masu ilimi, ma'ana ilimin boko, mu ma muna da masu shi wanda suka karance shi, suna iya gano su binciko mana wasu abubuwa wanda kafirai suke sharori a ko ina, su gaya mana mu san me ya kamata mu yi akai. Abubuwan da muke amfani da su da yawa na abin da muke ci, ko abin da muke sha, ko abin da muke sha na magani, ko abin da muke shafa, da dama suna nan an cusa kisan alade da naman karnuka, ga su nan dai abubuwan haramu, wanda wasu mu kamar mu da ba mu da ilimi ba mu sani ba. In baka duba da kyau ba sai ka je ka aikata haramun wanda kuma annabi ya haramta mana. Manzo alaihi salatu wasallam ya roki Allah kada Allah sanya warakar al'umma cikin abin da ke sa maye, giya kenan. Yasa giya ko abin da ke sa maye bai zama magani ga mai imani. In musulmi baka da lafiya aka baka abin maye ka sha ka warke, to baka da imani, haka annabi ce. La taj'al shafa'ata ummati fil khamr, haka annabi ce. Annabi ce Allah kada ka sanya warakar al'umma na cikin giya. Yasa gaba da an ittifaki musulmi ko mutuwa zai yi aka ce sai ya sha giya, ko kuma za a garwaye maganin da wani abin da ke sa maye sannan a sha ko ya shafa jiki, sai ya mutu. Wallahi ba da mai ya ta'ammuli da shi, don bai maganta, bai magani ga musulmi, ma'ana bai magani ga mai imani. Amma abubuwa da dama aka mana wasu dabaru wanda mu mu sani ba. Misali, ko da kadara sa ce, sai aka yi amfani da kashin sa, sannan ko murɗe wuyanta aka yi, ko an shokun da lantarki ne ta mutu, ko kuma mushe ne, kaga kashin ma mushe ne. Ina fatan fahimta. To ko da kashin sa san halacce ta zama najasa, tunda an kashe ta ne ba an yanka ba ne. To ire-iren wannan abubuwa bai kamata a bincika ba? Tilas ne mu binciko wannan abubuwa, mu nemo bayin Allah waɗanda suke irin wannan karatun su dinga binciko mana ire-iren magunguna, abin da sabulan da muke wanka da su, ire-iren da su dai wanda aka gano akwai illa a ciki mu canza wani. Domin in muka kai wani matsayi inda musulmi sun dawo, mu muna da kuɗin da kowane irin kamfanin da kafirai suke mu ma za mu iya yi. Kaga in ana yi da kashi ne, mu sai mu yi da kashi wanda yake kashi na dabba ta halal. In ana da wani kitse ne, mu ma sai mu yi da wani kitse wanda yake na halal. Ko menene akwai shi. Kaga mun huta, maimakon mu je mu ta cuɗanya da abubuwan haramun har ya zama mutane zukatansu ya mutu ba imani. Shine dalili mun yi ta'ammuli da abubuwan haramun ba mu damu ba, yasa gaba ɗaya zukatan musulmi sun mutu. Ka gani? Domin zunubi ko haramun, in dai mutum na mu'ammali da haramun, ko yana ci ko yana amfani da shi, to har in yayi jiki a jikin mutum, to wallahi bai jin wa'azi, ko ya ji wa'azi ba zai masa amfani ba. Wannan shine dalili yasa kaga ana ta wa'azi, domin haramun ya riga babe ko ina. Muka dubi tsarin bankuna gaba ɗaya, tattalin arzikin gaba ɗaya a bankuna ne, bankuna kuma tsarin kafirai ne, kuma akwai haramun a ciki, kuma kusan kowa na ta'ammuli da shi, ko kana aje kuɗi banki ko baka ajewa. Ashe kaga me ya kamata? Tunda akasarin masu aje kuɗi bankin nan mu ma musulmi muna da su da yawa, ya kamata a ce mun ware mana, mun bi tsari irin namu mana, mun irin namu banki da komai irin namu, wa ɗauki ma'aikata a biya su, ai komai sana'a ce. Mu sakaci ne irin namu, kada a ɗauka cewa in musulmi yayi wani abu shikenan zama kyauta. A'a, wannan ba haka ba ne. Wannan wajibi ne in mun yi banki mu aje kuɗi, mu ɗauki ma'aikata a biya su. In mun yi asibiti ne namu, ya zama kowa zo za a masa jinya ya biya kuɗi gwargwadon hali, ya bi tsarin musulunci. Wannan shine ake buƙata. Ba ana son ka gina asibiti ba ne in kai musulmi ne ya zama kowa zuwa masa jinya kyauta. A bai yiwa. In kowa zuwa ka masa jinya kyauta, ba wata ɗaya asibiti zai mutu ba? Bai yiwa. Misali, ko mutum ya gina hotel, ai abin mai kyau ne, amma kaga a ƙasashen namu da an ce hotel, kaga an san gidan banza ne. Alhalin ba haka ba ne. Ma'ana hotel a ka'ida masaukin bako, masaukin bako shine hotel. Misali, mutum ne zo gari, bai ma san ina zai sauka ba, bai san gidan sarki ba, bai san gidan limami ba, kuma shi musulmi ne. Kasashen Larabawa kaje da Makka da Madina da Jidda ba hotel, akwai kuma hotel da tsari irin na musulunci da komai. Wannan shine tsari. Ashe musulmi suka gina mana hotel, ma'aikata suka zama musulmi ne, kaga sai a rubuta a ta sanar da duniya, in musulmi ya zo ga inda zai sauka, babu giya a wurin, ba matan banza a gurin, ba a sayar da wani abin da yake haramun a gurin, ba a sa disco a wannan wurin, ba a rawan banza a gurin. In zaka ji kaset daga nan wa'azi shine alqur'anun alqur'ani. Wannan shine tsari. Sai a san musulmi suna kasan, suna da tasiri a kasan. An je wancan hotel, an je ana waƙa, ana kiɗi. An zaga wannan hotel, daga Bakara har Nas ake ji karatun alqur'ani. Me kake tsammani? Karfe 1 an tashi an kira sallah, ga masallaci gaban hotel, an yi sallah, la'asar an kira sallah. Ya kake tsammani?
Asubihi ƙarfe 4:30 an tashi an kira sallah, ya kake tsammani? To shikenan, a wayi gari gaba ɗaya kaman ba musulmi a kasa. Kowane hotel kaje, daga giya sai kuma naman alade, daga giya sai naman alade, daga waƙa sai waƙa. Dole ka kwanta a gidan waƙa. Me dalili? Kuma za ka samu a wannan hotels na wasu akwai hannun musulmi a ciki. Ya Sheikh, mai wani irin lalaci ne wannan? Bai kamata mu ware ba. To lokaci yayi, ya kamata mu yi ƙoƙari. Wanda Allah ya sa suna da hali, to ayi ƙoƙari a soma wani asusu na gudunmuwa. Bayin Allah da muke da su masu karanta addini, sun fahimci musulunci, sun karanci fannin sharri na Babul da suka yi sharri, suna daga cikin mu. Yanda kafirai suke sai filaye a gidan talabishin, mu ma don Allah ya ƙoƙari ta saya mana ko da sau ɗaya a sati. Muna son daga yau ɗin nan dan Allah sa mana su bayin Allah wanda za su ba da gudunmuwa don Allah. Kuma abu ne mustamirrun, kada ɗauka in ka bar ka ce ai wancan lokacin na ba da. Kafirai ba haka suke yi ba, su suna yi ne kullum. Sun da ya kuma zai yiwu? Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ya za a yi haka? In muna jin zafi mu fidda kuɗi, su fa? Kafiri ya fi musulmi jin daɗin kuɗi ai. Ai ya kamata ce kafiri ya fi musulmi jin daɗin kuɗi. Ya kuma za a waye gari mu mu fi su jin daɗin kuɗi? Kafirin da bai da rabo a lahira, komai duniya ya sa gaba. Allah na ce wa ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya. Abinda kafiri ya sani duniya, ya auri mace mai kyau, ya kwanta gida mai kyau, ya hau mota mai kyau, ya ci abinci mai kyau, ya sha giya, ya ji waƙa, ya kwanta, ya mutu, ya shiga wuta. Haka Allah ce duniya kawai suka sani. Yasa Allah ce minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lana fil akhirati min khalaq. Kafiri ina ruwansa da lahira? Me da mace da lahira? Bai yarda da Allah ba. Ka gani? Amma kuma aka waye gari su sun fi mu kishin addinin su. Zaka samu kafiri wallahi duk wata sai ya ba da contribution, kusan dole a cikin albashinsa, ko da naira 1000 ne albashinsa, wallahi zai ware naira 50, ita ce aka ce ya ba da. In naira 20 ne duk wata, ka'ida ce zai ba da ita. Ya san kafan da ya toshe ta musulunci, ya san inda ya taimaka ta kafirci. Duk wani ma'aikaci in kaga kafirai suna da ƙungiya a wani kamfani ko kuma wata ma'aikata, suna da abin da suke tarawa. Su 10 ne a nan, can 100 ne, can 500 ne, da suka tara a kai wa manyan, manyan sun tara har ya je kololuwa, sun samu miliyan 10, za su yi aiki miliyan 30, sai arnan waje su aiko musu da 25, sai su ci gaba da aiki. Kullum suna ta aiki. To mu kuma me muke yi? Suna gina asibitai, suna gina makarantu, suna gina wuraren abubuwa, ga su nan dai. Mu me muke yi? Ga su da jaridu, suna farfaganda a talabishin, suna yi a rediyo, ga su nan dai. Me ya namu? Ya kamata mu gyara. Yasa ya kamata mu samu lokaci, tunda Allah ya sa muna da bayin Allah wanda da ya shiga gidan talabishin nan kamar shekara ɗaya, a ɗauki nauyi zuwa shekara ɗaya, duk sati a ga wannan bayin Allah cikin gidan talabishin, wallahi sai kuma canji a kasan nan. Duk sati mu samu kwana ɗaya a sati, ko da minti 20 ne yayi. Minti 20 a bashi a sai fili minti 20 sau ɗaya a sati, wallahi mu ga zuwa shekara ɗaya, mu ga inda za a samu ƙarin musulmi a kasan nan. Allah fahimtar da su Babul daga farko har ƙarshe, duk sharrin da ke cikin Babul sun sani, sun fahimci addini, sai su yi muƙarana, su karanta Alƙur'ani, su kawo sifofin Annabi, su kawo sifofin Annabi a cikin Babul, su yi muƙarana. Kai kafiri ka hankali ka gani. Kaga wannan shine. Amma yaushe kafirai kullun Juma'a ko Asabar ko Ladi, duk wa'annan channelolin na talabishin kana samu suna sa minti 30 a ko duk weekend, suna yada addinin na kafirci. Ba kowa ke ba su ba, wallahi su da kansu ke taimakon kansu. To wajibi ne mu ma mu soma yin wani abu da za muna son da ikon Allah, dan Allah ya ƙoƙari daga yanzu a soma. Bayin Allah da aka san suna da hannu da shuni, to a yi kafa wani kwamiti a fara wannan aiki. Sannan kuma a yi ƙoƙari hallau a kafa wani kwamiti na bayin Allah da suka san takarda. Duk lokacin da aka taba musulunci, to mu ma mu maza mu je mu biya gidan jarida, mu ma mu buga, ko da front page ne, an yi ma musulunci kaza bai dace ba, musulunci naka ce kaza nan ƙarya ne, kaza ne, mu ringa bayyana addini mu a jaridu. Wannan wajibi ne. Su ne kafofin watsa labarai, kamar talabishin, kamar gidan rediyo, kamar gidan jaridu. Wajibi ne. Bai kamata a ce an taba musulunci ko an taba wani babban musulmi ko an taba ko da wani irin musulmi ne mun shiru ba. Yana daga cikin abin da ya sa kafirai suka gane cewa ba mu da haɗin kai, ba mu da kishin addinin mu. In abu ya shafi wani, sai ya, ina ne zai je? Agege ne, Allah sauwake. Wai shi ba Victoria Island ba ne, ba abin da mai, wai Allah sauwake. Haka Allah zai sauwake? Allah ba zai sauwake ba ai. Shirin da ya zo Victoria Island, to wallahi ba haka musulmin ƙwarai suke yi ba. Duk abin da ya samu musulmin da ke Agege, kai wanda ya shafi na Kano, kamar nan ya yiwu. Nan da nan ko da ƴan Kano ba su ce komai ba, sai a ji mu gidan rediyo, abin da aka yi mai ƴan uwan Kano nan fa, ko wanda aka kama ba da hakkin su nan ba, mu ba mu yarda ba, kaza kaza, an ba mu yi magana. Wannan musulunci kenan. Duk inda aka taba musulmi a kasan nan, ko a Akwa Ibom aka taba musulmi, ko kuma in ya gaishe kashe shi. Yanzu yaron ya tafi Kaduna. Misali kenan. Ashe kaga musulunci shi ke nuna mana yan'uwantaka na musulunci shine yan'uwantaka. Shi za ko da kana da dan uwa ba musulmi ba ne, suna ne dan uwa na jini, amma yan'uwantakan bai kai wanda yake musulmi ba.
Ashe wannan abubuwa ne ya kamata mu yi hattara a kansu. Yasa wajibi ne dan Allah mu yi ƙoƙari a kafa wannan kwamiti. Wannan guri ne mai muhimmanci a kasan nan, wanda duk abin da aka assasa shi ana, insha Allah zai yi tasiri a ko ina a kasan nan gurgurdon hali. Ya zama na roƙon Allah, bayin Allah masu ilimi su ba da gudunmuwa da ilimin su, masu hali su ba da tasu gudunmuwa, ba nan kaɗai ba. Daga nan an soma, za a iya fara da abin ya je ko ina. Muna son a fara in Allah da ko da wannan watan da za mu kama, ma'ana watan goben nan a fara, ko da sau ɗaya ne a sati, a je a bincika nawa ake biya. In ran Asabar ya dace ko ran Lahadi ne, alhamdulillah, ko da minti 20 ne ya isa, insha Allah. Allah dama ya faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Ya kawo harfu shart, Allah ya gabatar da harfu shart, ya ce ya ku masu imani, in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, wallahi Allah zai taimake ku. Dan Allah ne muke so, taimako muke buƙata. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum, har abada. In Allah ya taimake ku, ko kuma Allah na taimakon ku, ba wanda ya sai rinjaye ku, inji Allah. Kuma Allah bai taimakon fasiki, Allah bai taimakon azalimi. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah na taimakon masu imani ne. Allah na tunkuda sharri ne ga barin masu imani. Ba da haka ba da annabi bai rayu ba har addini ya yadu ba. Domin shi kadai ne, bai da ƙarfi, bai da kuɗi, ma'ana abin da bai da ƙarfi, bai da makamai, bai da mataimaka, bai da kuɗi. Kuma komai a duniya da kuɗi ake yi, da ƙarfi ake yi, da yawa ake yi. Amma da yake ya zo da gaskiya, kuma Allah na son gaskiyan ta tabbata, shi kadai bada'a wahidan hatta sara ummatan. Shi kadai ya soma, ga duniya duk ta zama al'umma annabi alaihi salatu wasalam, ko ina da su. Don me? Don gaskiya da yi don Allah da tsayawa akan digadigai. Ashe kun ga wajibi ne in mutum ya imani to aiki biyo baya. Yasa a cikin Alkur'ani babu inda zaka ji an ce ya allazina amanu a tsaya a nan, la. In an ce ya allazina amanu, sai an kawo aiki. Wa amilu salihati, ya allazina amanu taqu rabbakum, su ne ya allazina amanu sauransu. Yasa in ka yi imani to mu yi aiki. Yasa wajibi ne a fara ayyuka akan addinin Islama. In muka ɗauki wannan matakai, mataki na ɗaya shine a fara yada addini a gidan talabishin. In an taba musulunci ko musulmi, mu ma mu fito mu ba da kuɗi a gidan jarida ko gidan jaridu a buga. Yadda kafirai suke fitowa su yi magana, mu ma mu fito mu yi magana. Wanda magana su ma ta banza ce, don magana su ba gaskiya ba ne. Mu magana mu inda da gaske mun fahimci addini, yadda za ta yi tasiri ba zuciyar kafiri ba, zai amfani a zuciyar kafirin da ke can waje, ba mana nan gida ba. Amma kaga mu musulmi, ko da kafiri ya magana ba abin da dame mu, domin san ƙarya ne. Sai wanda bai da imani shi ke ganin kafiri na masa barazana zai iya wani abu. Ni na san kafiri bai iya yin komai, ƙarya yake yi, ya samu daurin gindi ne kawai, a ya ga dai ba abin da za a ce masa shi sa. Amma da an tsananta shi yanzu gudu zai yi. Wallahi ba zai tsaya ba, gudu zai yi. To wanda ke abin da yake so duniya kawai. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce in abin da kuke jin nan, ko abin da kuke son ku yi, ko abin da za ku bayar, kuna jin ciwo, su ma suna jin ciwo. In kuna ganin ku ba da kuɗin nan kullum ba za ku iya ba, ai da yawa, su ma suna bayar suna jin ciwo, ma suna cijewa ne. Yasa Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In kuna jin ciwon radadi a wurin yaki kenan, in kuna jin ciwon fidda kuɗi a kullum, su ma suna fitarwa, suna ji ai, amma suna daurewa su ba da don su taimaki kafircin su. A ƙarshe Allah ce wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ka gani, alhalin kai mai ba da kuɗin don Allah, kai ka san abin da ke buƙata a wurin Allah, kana ƙaunar rahaman Allah a wurin Allah, shi bai ƙaunar komai a wurin Allah. Wanda bai ƙaunar komai sai azaba, yana ƙoƙarin ya kai kansa wuta da kuɗin sa. Kai kuma fa da kuɗin sa dole wai sai wuta, yayi aikin da zai je wuta ya yarda. Kai da zaka yi aiki ka je aljanna kuma me ya rage? Ashe kamata mu yi ƙoƙari. Wajibi ne a bi wa'annan matakai gurgudun hali. Wannan nasiha namu na yau dama takaitacciya ce. Muna buƙatar mu ga an fara aiki, magana, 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 an ta yi, an ta yi. In mun ci gaba da haka, to gaskiya sai mu wayi gari ba mu da matsayi kenan. Ya kamata a ga alamu, a ga asar, shine a ga aiki. Allah ce qul i'malu, wa qul i'malu, ku yi aiki, ka ce su yi aiki. In kun yi aiki, fa sayarallahu amalakum. In kun yi aikin da gaske, Allah zai ga aikin. Ina fata an fahimta. Ma'ana in kun yi aikin Allah shaida kuna aiki, aka tabbata kuna yi, za ku ga taimakon Allah. Ma'ana kenan. I'malu, ku yi aiki. In kun yi aiki, Allah zai ga aikin, wa rasuluhu, annabi sallallahu alaihi wasallam zai shaida. Ran tashin kiyama zai shaida, al'umma na ko bayana ne, ga wayannan kaza da kaza, duk Allah na bashi labari. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce kullum Alhamis da Litini ana kawo ayyukan bayin Allah lokacin da suka yi ayyuka na alkhairi a yafe musu. Wannan ayyuka in za a yi bayani, Allah na sanar da annabi alaihi salatu wassalam. In ka je Madina yanzu kai sallama ka gaida annabi, Allah zai maida masa ransa ya ansa maka sallama. Ko gobe ka je, gobe haka ne, har tashin kiyama. Kowa zai masa sallama, Allah zai gaya masa wani dan wani ya zo ya gaishe ka. Yana nan a cikin record. In ka je sau 10 yana nan a rubuce, shekara kaza wani ya zo, wancan shekara ya sake dawowa, kullum ran tashin kiyama yana nan. In ka je sau ɗaya ne shi kenan, ran tashin kiyama kuma zai ganka, wani ya zo gaishe na lokaci kaza, wani shine kaza ɗin nan da ya zo sau 10. Duk annabi Allah zai nuna masa ran tashin kiyama saboda darajar da Allah masa. Sai Allah ce ku yi aiki, in kun yi aikin Allah zai ga aikin ku, annabi ma zai ga aikin naku, zai shaidi aikin ku.
Wal mu'minun, wannan fili kenan, musulmi kenan. Duk mai aiki dai mumini ya san mai aiki. A cikin ma'aikatan nan namu, ai mu'mine suna ganin su waye masu aiki. Muna da sojoji, mun san masu aiki, masu son addini, masu taimakon addini. Mun kuma san wanda ba su damu da addini ba. Muna da masu kuɗi, mun san masu son addini, masu aikin addini. Ba mu sani ba? Mun sani. Mun kuma san wanda ba su damu da addini ba. Yasa Allah ce wal mu'minun, in dai kuna aikin Allah za a gani. Gani wannan aikin kurun ya ishe ku. Ganin aiki da kuke yi, bayin Allah mu'mine su shaida, wallahi ya ishe ku. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ya ce in mutum ya mutu kada ku faɗi abin sa mummuna, domin duk abin da ke faɗa mala'iku suna cewa amin. In ya mutu ku bar shi da kayansa, amma na alkhairi a ci gaba da faɗa. Duk abin da mutum ya aikata na alkhairi a ci gaba da faɗa. Don me? Domin za a kawo shi ran tashin kiyama. Amma wanda ya aiki ba irin Allah ba, shikenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin kenan, faj'alnahu haba'an mansura. Allah ce za mu zo da aiki da suka yi a lahira. Mutum ya yi sallah, ya yi kaza, ya yi kaza, amma ba don Allah ba. Duk ayyukan da aka ce na musulunci ba ruwansa, taimakon shaidanu, taimakon kafirai, bai damu da addini ba, sakaci da sauransu. Sallansa da komai ba zai amfane shi ba. La salata liman la imana lahu. Ashe kaga ya nuna mana ko mai sallan da Allah bai son sallansa. Annabi ya ce babu sallah ga wanda bai da imani. Wanda bai da imani shi ne fifita kafirci akan musulunci kuma yana sallan, mara imanin kenan. Shi yana sallar amma ya fi son kafirci da musulunci. Ba wai ko a ka je ka bauta wa turu ba, ma'ana gunki, la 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 la. Duk mutumin da baka son shari'ar musulunci, baka son dabi'u na musulunci, kana ganin dabi'u na musulunci gidadanci ne, ƙauyanci ne, to wallahi baka da imani. Domin mai hankali ya kamata ka san abin da Allah ya tsara shine daidai, domin Allah ya fi kowa sanin daidai. To ya aza ce ga abin da Allah ce, kai ka dawo kana tunani irin naka na rashin hankali, ganin cewa kaza ɗin nan ai ina ga bai dace ba, ai wancan lokaci kamata ai kaza, amma zamanin ga namu ai ya kamata a ce kaza ne. Kaga wannan hauka shiga. Mutum ya tsaya yana cikin tunani, magana a cikin aikin Allah, zamanin ga namu, waye zamani? Annabi na ce la tasubbu dahr, inna Allah huwa dahr. Annabi na ce kada ku zagi zamani, Allah shine zamani. Kada ku zagi mutanen zamani, zamani na nan da yake. Ana cewa zamanin ga namu, a Allah shi. Annabi ya ce kada a zagi zamani. Ya sa mutum ya hatara ka ai zamanin ga wallahi ba kyau, zamanin ga mugun zamani ne, wallahi Allah kake zagi. Ka ce mutanen zamani dai, domin zamanin Annabi Adam shine fa zamanin yanzu. Tun zamanin da aka halicci Annabi Adam, ka tun ba a halicci Annabi Adam ba, kullun yini awa 24 ne, ba kara minti 1 ba, ba rage minti 1 ba, ba kara saƙon 1 ba, ba rage saƙon 1 ba. Fadin rana Allah bai kara ta ba, faɗin rana Allah bai rage ta ba, Allah bai kara faɗin wata ba, Allah bai rage ba. Taurari haka suke, bishiyoyi nan komai, gashi nan tekuna komai, yanayi haka yake, komai daidai ne. Ashe zamani ne laifi? Mutanen zamani ne da laifi. Yasa ba a zagin zamani. To aka wannan ke nuna mana matsayin mai imani, duk abin da zai bi shi abin da Allah ce. Yasa wajibi ne zamanin mu alqur'anin mu. Bai yiwa mu bar alqur'ani mu bar shi tsoho, cewa an wuce zamanin yanzu, kaza ya kamata a bi. Wannan tsari na irin na Yahudu, tsari na irin na Nasara, in an cusa musulmi wannan, shi a dawo ana son duniyanci a bar addini. In ka zo kana maganan addini, a ce kana son ka tada hankali. Shi yasa so da dama zaka samu manya-manyan musulmi su ne ba sa son a yi magana akan musulunci. Shi ne suna da lafiya. Don me? An bar su sun mole, wasu na fasikanci, wasu na shan giya, wasu ba sa sallah ma, wasu ba su damu da addini ba, yayi daidai a gare su. Wasu na da mata ma 50, wasu na da mata 40. To kaga ga musulunci ina zai yi wayannan? Ai ta kan sarki za fara. Yanzu an gama shekarun musulunci, sarki ya aje mata 10, ya aje biyar ma, sai a fara ta kansa. Ina zai son ba yana da imani ba? Misali kenan. Yanzu za a iya ce wai mutum ne musu sarki ne, amma kuma an san ga inda ke zuwa huta, gidan hutun nan da giya, gidan hutun nan da manyan matan banza. Ina zai yiwu a musulunci? Zai yiwu? A musulunci akwai gidan kwana, akwai gidan hutu, banda kafirci? Ka taɓa ji a musulunci? Wannan ne gidan bacci, can gidan hutu ne, ba hutawa a gida. Wai guest house, wai guest. A musulunci akwai guest house? Ai ba guest house sai ɗakin matanka, malam. Annabi na da guest house ne? Duk mai hankali akwai ɗakin da wuce ga ɗakin matarka? Ka bar huta ɗakin matarka, je ka huta da wata arniya, ka ce ka je hutu, ka je bala'i dai. To misali, wannan za su da shari'a musulunci? Ga giya, ga karuwai, ga abubuwa, ina zai yiwu? Ga talabishin an buɗe tsiraici, ana sa kasa-kasan banza, za a da musulunci? To ire-iren wannan su ne a sha kamata mu duba da kyau. To wannan su ne zamani wai. Sai da an yi magana musulunci, shi kawai bai san shi ba, ya ce kai an gaskiya an takura, ina mu za mu iya wannan? Ya za ka ce ina za ku iya yi? Ai wa'ancan su fi mu wasan wahala, amma suka yi. Muna da ni'ima da sauƙi sama da wa'ancan. Yanzu awa 5:30 daga nan ka je Makka. Don Allah mu duba, Makka zuwa Madina kwana 17 annabi yana tafiya. Makka zuwa Madina kilomita 430 da wani abu ne. Kwana 17 tafiya da tsoro. Don Allah ka duba wannan. Amma daga nan zuwa can kusan kilomita 7,000 ne, daga nan zuwa Jidda kusan kilomita 7,000 kaɗan ne babu. Awa 5:30 ka je, kake cewa baka iya bauta wa Allah.
An tafi, an fita China, an fita Japan, ina ne, an tafi Makka. Wasu a kas, wasu akan dawaki, wasu a rakuma, kamar da Allah ke cewa, "Wa azzin fin nas bil hajj ya'tuka rijala wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq." Duk ko ina lungun duniya, ba fa yanzu aka fara da duniya ba, a'a, sai dai an kara gine-gine. Duniya yanda Allah shi da duniyarsa tun farko ba kara ko eka ɗaya ba. Kar ka ce da duniya matsatsiya ce ni ta bude, a'a, inda kake zaman ba kowa nan tun zamanin Adam akwai. Ma'ana tun zamanin Adam duniya tana nan. Yasa inda kowa yake nan yake fitowa zo Makka. To ba tana muka samu sauki. Gashi ne yanzu muna tsaye nan ga fankoki suna ba mu iska. Ashe mu ya kamata mu butulce wa Allah. Kake cewa zamanin ga namu ai mu ba za mu iya ba. Haba, mu da Allah ni'imta mu ni'ima kan ni'ima. Ka ji daɗi kana sallah ga air condition. Wani na sallah bai iya tsayawa saboda rana, ba ka iya ji kasan ka haka gama Fatiha. An ka duba ma Saudiya mana, ka duba haraban ma a harami mana. Irin duk ba ka iya tsayawa ai ka daɗe. Amma wancan lokacin ba irin wannan shafin, irin wannan tasin babu. Wannan kan duwatsun ake tsaye ake ibada. Kuma an yi, kake cewa baka iyawa. Ka dubi ruwan Zamzam, a sama ice block ya yi sanyi, kana sha baka ma jin dan ɗanɗarin din, kana ji kamar ruwa kawai. To wancan lokacin ina firizan? Wa ma san wani abu mai sanyi? Wa san fanka? In ba mafifici ba kawai, a fifita kawai. To ashe mu muke da sauki. Mu ne Allah wa sauki akan sauki. Yasa mu muka fi kowa cancanta mu bauta wa Allah, mu gode wa Allah. Wani keke wannan bicycle ma bai taba ganin sa ba, bai san an yi shi ba a duniya har ya gama rayuwa koma ga Allah. Balantana babur, har ayo maganar mota ko maganar jirgin sama ko kuma babu. Ai mu Allah sauka mana, yasa mu ya kamata mu bauta wa Allah. A gidanka ka yi ilimi, ka san addini. A san ka mutu jahili ba abin da zaka ga wa Allah lahira. Rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi hujjatun ba'da rusul. Li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. An aiko manzanni don a yanke hujja. Ba yadda za a yi ka je lahira ka ce ai ni ban ji wa'azi ba. Balantana mu zamanin ga namu. Ga malama ana ta wa'azi, kasatin wa'azi ya isa ka zama malami, ko baka je makaranta ban kana so ka san addini. Galibi na cewa kun aliman aw muta'alliman aw musmi'an. Wannan hadisi ce wala takun rabi'uhum fatahlak. Wannan hadisi ce aw muhibban wala takun khamisan fatahlak. Ka zama malami in zaka iya, in baka iyawa ka zama mai almajiri mai koyo kullum, in ba za ka iya ba ka zama mai ji. Bai ne bai kaset ba. Sannan annabi ke magana na don akwai rediyo, akwai kaset. Ku ji hikima irin ta annabi, yana magana ne abin da tun abin da zai afku can gaba, sai ka Allah ba shi fasaha. Ka gani? Wanda ya je zauna ana wa'azi, ai zai ji ya tambaya a ga masa, amma musmi'an wannan ya fi fasararsa ya fi dacewa ma da kaset. Ka je aka aika su maka sakasai tun daga wankan janaba har salamu alaikum, za ka iya addini a gidanka. Yanda ake aure, zaman aure, komai a kaset wallahi za ka jiya. Kuma in ka iya, ka iya kenan, in kai kai daidai. Ko baka je ka zauna aji ba, in dai ka koya ka iya, dama ai mai Izziya yayi magana. Yace mutum ne ya zo ya sallah, bayan ya gama sallah ga ya alwalan tas, in ka ga alwalan irin na kowa, ya alwala da kyau, ya tashi ya tsaye da sallah, sallah mai kyau har zuwa salamu alaikum. Ina gama kace a gafarta malam, sallar da kai ta yanzu farillanta guda nawa ne, sunnoninta guda nawa ne, mustahabai nawa ne, me ke bata ta ba? Yace bai sani ba. Fa salatuhu batilatun, bai da sallah, illa idza akhadha wasfaha min ulama. Aka ce amma in ya koyo daga malami, ko misali ya je na asga malam, ana so a koya min yanda ake alwala da baki, aka koya masa ya haddace. A shiga bata malam, a koya min yanda ake sallah, aka koya masa da baki ya haddace. In haka din ya koya, ya yi daidai kamar ya karanta a boko ko kuma littafi. Ka gani, ashe mu ne da sauki. To ma ga bugu da ƙari, ba ma ji ba kadai, ga kaset na bidiyo. Kana ji kana gani gaba ɗaya, amaliyan, har hatta yadda ake wankan gawa, malama sun yi kasetin. In ka ce baka iya ba ka koya, don ba wani abu ne mai wuya baka ce baka iya ba. In ka iya wankan janaba, ka iya wankan gawa, ba wani abu ne. Wasu tsoro suke ji suke karyawa ba su iya ba. Wankan gawa daidai ke da wankan janaba. To gawa ma ba ta fi sauki ba, mai rai, to yi mai rai wanka bai fi wuya ba. Yana iya bujirewa ce bai yarda ba, ko ta gawa fa tana motsi. To akwai hankali ka ce yana jin tsoron gawa, kai ma gobe kai ma gawa ce. To in ka gudu wancan, kai ma ama wanka kai ma. Kama tadinu tudan, ko kama ta'malu tujza. In kana gudun gawawwaki, in ka mutu sai a rasa mai ma wanka. Shine. Ina fatan fahimta. To hatta yanda ake wankan gawa ma malama sun siffata mana a cikin kaset. Kaga yanda ake tas, yanda ake likafani, in baka iya ba koya ma, duk ana yi. Komai a sauki. Masha Allah ba mu sauki. Ashe ko an ba mu bauta Allah ba, wallahi azabar mu ta fita kowa kenan. Domin hanyoyin bauta wa Allah mai sauki ne. Annabi na ta itlubul ilm walau bisin, Sin, China kenan.
Ka dubi tsakanin Madina da China, don Allah ka dubi tsawon tafiyar. Annabi ce ku nemi ilimi, ko da ilimin zai kai ku sai kun je China, ma'ana duk kasan ku ba malami, makwabtan ku duk babu malami, sai kun je can za ku samu malamin da zai kawo muku janaba, alwala, sai kun je can, in ji Annabi alaihi salatu wasalam. Wallahi da ce duk Afirka babu malami ne da san addini, ko tafiyar kasa ko a me za mu yi, tunda za mu bauta wa Allah, mun amsa sunan musulmi, dole sai mun je mun yi ilimi. To shi ga alhamdulillah a gidan gaba akwai malami, ba mu kamata mu gode wa Allah ba? To lokaci yayi, da lokaci ne na aiki, mu yi ƙoƙari mu kafa wasu kwamitoci na wannan ayyuka. Wannan mataki na farko, in Allah sa mun ga an fara wa'annan, sannan kuma sai mu ci gaba da kawo wasu kuma gwargwadon hali. Don Allah yi ƙoƙari a fara ayyuka, kada maganganu zalla su zama kawai muna ƙara wa kanmu hujja, muna ƙara wa kanmu hujja, to mu ya zama hujja gare mu. Mu kawai mu riƙe shi, mu aiki da shi. Dama Qur'anu hujjatul laka la, Allahumma ij'al Qur'ana hujjatan lana la alaina. Ba ma son Qur'ani ya zama hujja gare mu, akan mu, afwan. In ya zama hujja kan mu, to shikenan, mutum ya lalace kenan. Amma ya zama hujja, in Qur'ani ya zama maka hujja, alhamdulillah, ka tsira. Wannan shine dai takaitaccen nasiha. Haza wa billahi tawfiq. Allah ka ba da shawara, don Allah a yi haƙuri da tambayoyi a yau. Yanzu za a kira sallah, insha Allah mu yi addu'a, ayi sallah. Bayan an gama sallah, dan Allah dan yi haƙuri, ana bukatan bayin Allah wanda suke da masaniya ko hulɗodi da gidajen talabishin su dan kawo mana bayanai abin da yadda abubuwa suke, ko masu hali kuma za a fara kwamiti, a san shawarar da za a ba da, a san meye za a fara ajiyewa, kuma ta yaya za a gudanar da su. Masu ilimi, dan Allah su taimaka mana da gudunmuwa, ko masu hali da yan menene da ma'aikatan, ma na dan jarida ne, gidan rediyo ne, gidan talabishin din ne, gwargwadon hali, dan Allah taimaka bayan sallah. Sai za kada ba ta lokaci, za a kira sallah yanzu, ayi addu'a, ayi sallah. Ya haƙuri.
Programs na Musulunci a talabijin, rediyo, ko kuma in ce a electronic media. Idan muka dubi wannan matsala, an ce a tsaya a yi shawara yanzu. Ina ga idan aka yi throwing maganar to the floor, wasu ba su san me ya kamata a yi ba. Abinda za a ba da shawara shine musulmi ya san aikin da ya kamata ya yi. Kowa dama ambassador ne, kowa jakada ne na addinin Musulunci. Waɗanda yake suke matsayin da za su iya yin wani abu sai su zo domin a yi forming wani kwamiti ɗaya, a je a sami jami'ai na wannan abu. Ina iya tuna a Abuja muna da lokaci, kowane Juma'a musulmi suna da minti 30, sa'ilin nan kowane Lahadi Kiristoci suna da minti 30. Lokacin Ramadan kullum muna da akalla minti 5 kafin buɗe baki wanda muna amfani da shi wajen maganar addinin Musulunci. Jihohi na musulmi ana yi, jihohi da Kiristanci ya fi ƙarfi ana yin nasu. Saboda haka ban ga dalili ba. Ayan da malam ya ja ne kawai, wa qul i'malu, ka ce musu ya Muhammad, ku yi aiki. Idan kuka tashi kuka yi aiki kuka fara, Allah sai ya gani, sai ya zo ya ba ku goyon baya da manzo da sauran muminai. In aka yi setting, aka je aka samu jami'ai, aka yi putting wannan case, ba wai gare mu ba, a'a, dukiyar mu ne ake tafiyar da wa'annan wurare da su. Saboda haka we are entitled da a sanar da mu akalla ko da an ce culture din mu ne. Ba musulmi bai da wani al'ada da ya wuce Musulunci. Saboda haka a ba mu dama domin mu yi airing culture ɗinmu. To amma a ƙarshe abin da nake so, idan an ba mu dama mu yi programs na Musulunci a radio, an ba mu dama mu yi a television, shin wa muke so ya saurara? Na ɗaya wanda ya kamata ya gyaru mu, sannan 'ya'yanmu da matanmu. Mun kafa ma 'ya'yanmu ginshiki. Yawanci idan ana programs na Musulunci, yaran za sai su kashe, ko ba haka ba ne? Matan ba su da shi. Amma idan Mnet television ne, idan CNN ne, idan movies ne, idan wancan ne, they will look at it. Yau ya zama ci baya a je gidan da babu. Allah ya sani ina so office ɗinmu akwai da waye da waye. Wannan shi a ci gaba, in ji malam ya ce, in wannan shi a ci gaba, Allah ka maishe mu baya zamanin Sayyidina Abubakar da Umar. To irin wa'annan abubuwa in ka duba za ka ga wani aiki muka yi homework yanda yake su wa'anda ya kamata su saurara za su ji daɗi. Eh, muna sauraron programs na Musulunci, amma idan Indiya ake yi, idan ka tambayi yaro ko ka kira mace ka tsayar da ita, yara da yawa na sani ɗalibanmu lokaci ina karantawa Islamiyya za su iya maka rapping waƙa. Idan ka ce musu waye wannan mahaukacin, MC Hammer, ya san shi. In ka ce mishi waye wannan, ya san shi. Wace ce Latifa, ta san, ya san, duk sun san mawaƙan nan, kuma za su iya maka rapping, they put it in writing. Saboda shi aka ba su. Domin iyaye muna shirye mu kashe 10,000 a term ga yaro, amma ba ma shirye mu kashe 1,000 a term ga Islamiyya. Saboda haka in ya je makarantar nursery zai ga malamar shi tsaf tsaf tsaf, Cecilia ga ta da miniskirt tana sheƙi. Wannan in ɗiyarka ta gani, yes, wannan ita ce, saboda tana da wuri mai kyau, makaranta mai kyau, aji mai kyau.
Saboda Allah, makarantu nawa muke da su wanda za a ce akalla kowane malami na Islamiyya nawa ne aka cire mishi two bedroom flat a Lagos, saboda shi malami ne na Musulunci, yana karantar da Musulunci? Akwai wannan? To sannan kuma mu ce wai muna so, bayan Allah ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunanku da 'ya'yanku daga wuta. Sannan na biyu, mu kanmu idan ka tambaya, inda za a tambaye mu 'yan ƙwallo yanzu, da a ce yau ana wani competition da Nigeria, to da mun ga matsala a wannan. Ina can a Area 2 ina yin nasiha, sai muka ji ihu a masallaci. Shi malam ya duba, liman ya duba, ya ga an sirare a masallaci, ashe wai Nigeria tana competition. Na ce, "Oh Allah sa ko a ci Nigeria." Allah ko ya taimaka aka ci ta wannan rana. Na ce magana ya kare, shikenan. To irin wannan in ka duba za ka ga, in ka tambaye ce yes, ya san Finidi, ya san position ɗin shi, ya san Olise, ya san Okocha, in ka ce Taribo ya sani, in ka ce waye waye, ko da yake wani ya ce mun ni ina na san su. Alhamdulillah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Of course. Saboda haka muna da aiki, amma inda za ka tara mu a ce waye Husri, waye babban limamin Makka, waye babban makarancin Qur'ani a yau, sa'ilin nan ƙira'a nau'i nawa ne Abdulbasit kafin ya koma ga Allah yake yi? In ka tambaye shi Sudais ya yake yi? Sannan ɗayanka guda ɗin, wanne ne daga cikin ‘'ya'yanka yake modeling after Sudais? Wanne ne yake modeling after Khusri? Wanne ne yake modeling after Khuzaifi? Guda nawa za a iya samu? Nawa za a iya samu? Amma ƴaƴanmu in ka ji iya tana turanci kamar kwaɗo ta sani, kamar ƴaƴan Mr. Genges mai haƙorin ABCD. Saboda haka irin waɗannan shine muna so ƴaƴanmu su ji turanci. Me amfanin injiniya da kake so ka fitar, kake sinking kuɗinka, wanda bai san Allah ba? Me amfanin medical doctor da bai san Allah ba? Saboda haka ko an yi programs ɗin, da wuya su saurara, domin na ɗaya, na biyu, iyayensu mata. Saboda haka su dey fancy su sa kaya da kyale-kyale, dey fancy idan ana suna su zo su yi rawa, dey fancy idan ana biki a gidanka kai musulmi, a ɗauko wani wanda ya tattara komatsan shi gaban Allah ya ce, "Allah, ni ba ni ba ka," a samu wasu marasa kunya matan musulmi, Abubakar da Umar da waye, su zo suna rawa suna kewaye shi, 'ya'yansu suna kallo. Sannan ka ce ana program ɗin Musulunci za su saurara? To in ni da kai mun je kabari, Allah tashe mu, mu ce ma Allah me? Shehu Usman ya gaya mana cikin Wasiqatul Ikhwani, ya ku yan uwa, ku umurci ƴaƴanku da matanku da yin sallah da sauran mu'amaloli. In kun yi haka kun tsira, in kun yi kun halaka, kun halakar da su, makoman ku wuta. Mallam Allah saka mishi da alheri. Wallahi akwai wasu ayoyi guda uku da ya ja masu muhimmanci, ina ji ina saurara yanzu. To amma nawa ne daga cikin mu suke saurara? To kun ga irin wayannan shine yanzu muna da aiki biyu. Na ɗaya, mu je mu securing wayannan lokuta domin a ba mu yanci mu yaran wayannan abubuwa. Na biyu, mu dawo mu yi aikin mu. A ƙarshe, abin da nake ƙara ba mu shawara, musulmi su sani fa dukkan mu masu laifi ne. Yayin da musulmi suke shirye su kalli laifin wani, ka shugabannin nan ba su da kirki, ai wani bai da, kai kana da kirki? Kai kana da kirki? Idan kai ka ɗauki kanka ka sanya. Shi yasa wani malami mai baitin waƙa ya ce a baitin waƙansa yake cewa, idza shi'ta an tahaya saliman min al'adha wa hazzuka wa irduka wa hazzuka mafurun wa irduka sinun lisanuka la tadhkur bihi awratu mri'in fa kulluka awratin walin nasu alsinu wa aynuka in abdat ilayka ma'ayiba liqaumin fa qul ya aynu lin nasu ayun. Wanda yake so ya rayu ya kuɓuta daga ainihin cutarwan wani, sannan kuma ya samu abin da yake so, sannan mutuncin shi ya zan an tsare mutuncin shi, wani bai tarwatsa mutuncin shi ba, ya ce harshen ka kada ya ambaci laifin wani, dan dukkan ka al'aura ne, dukkan ka al'aura ne, kuma mutane suna da harshe. Yanzu da za a ɗauke ni a ɗora a can wajen a fiffige a fiffige, sai kaga ko anini ba za a siye ni ba. Da za a ɗauki wancan a fiffige. Saboda haka Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, kowa ya jira kansa, ya ku waɗanda kuka imani. In Allah ce masu imani, ba da azzalimi yake magana ba, ba da kafiri yake magana ba. Malam yayi wannan magana ɗazu, ba da fasiki yake magana ba, ba da mushriki yake magana ba. Mushriki ba a maganin shi, shi dan ba shi da rabo gaba ɗaya. Allah yana magana ne da ƴan gata waɗanda suke sauraron magana, wanda za su koma aljanna bayan sun tattara ina su ina sun bar duniya, wanda sun san za su mutu, wanda sun san suna da aiki, sannan kuma suna ƙauna su koma gidansu na gado, shine aljanna inda Annabi Adam ya fito. Allah mai da mu wannan gida. Ya ku waɗanda ku imani, a gare ku kawunan ku, kowa ya ji da kansa. Saboda haka nan harshen ka kada ya ambaci laifin wani, dan dukan ka al'aura ne, mutane suna. Yace in idan ka ya nuna maka aibin wani, ya ce kai wani gashin, ya ce a haba haba, ya ainu lin nasa, ya ke ido na da kika hango laifin wani, mutane ma suna da idanu. Sannan na biyu, sahabbai abin da yasa suka yi nasara, kowa daga cikin su Baya kallon kowa, kowa yana ga shine zai tafiyar da musulunci. Kowanne daga cikin yana ga in yau ya koma ga Allah, addinin zai rushe gaba ɗaya. Saboda haka sahabbai su ne sojoji. In ka ɗauki sojoji da musulunci duniya ta fitar, zarumai na faɗa a tarihi, musulunci ta ɗauki mafi tsoka. In ka ɗauki wanda yake tafiya a yaƙi ya dawo da nasara, Khalid yana ɗaya daga cikin manya-manya, ko irin lokacin Numuruz ma, don Numuruz shine Lamarudin ji Hausa, shine wanda in ya tsawa daji na kamawa da wuta, ruwa na karkada saboda tsananin masifan ƙarfi da Allah ya bashi. To saboda haka musulunci ta fitar da maza kamar su Khalid, maza kamar su Umar, maza kamar su Mu'az bin Jabal, maza kamar su Amr bin al-As bin Wa'il. Akwai sauran mazaje wanda musulunci ta fidda su, sojoji ne. Idan ka ɗauki tsarin economy, tattalin arziki, sahabbai suna ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa iya kasuwanci a duniya. Ka dubi sharri irin na Bayahude da iya kasuwancin shi da kisisinan shi, amma sai da sahabbai suka ƙwace kasuwanci da ke hannun Yahudawa saboda tsananin adalci a kasuwancin musulmi. Sa'ilin nan kuma in ka ɗauki tsarin karatu, malamai wanda duniya ta fitar, sahabbai suna cikin malamai wanda duniya ta fitar. Idan ka ɗauki sahabban Annabi, su ne wanda suke haddace Ƙur'ani. In ka ɗauki sahabban Annabi, sun haddace Ƙur'ani, sun haddace hadisai, sun fitar, sun yi istinbadin hukunce-hukunce da salaf da tabi'in. Idan ka ɗauki rubuce-rubucensu, ka dawo wajen su Ibn Taymiyya, su Ibn al-Qayyim, su in ka ɗauki su Imam al-Asqalani, wasu gaggagagga marubuta na musulunci. Saboda haka a tsarin ilimi ainihin musulunci suke gaba. Sciences, art of sciences, musulmi suka fidda shi, kafirai suka zo suka ƙwace yayin da muka yi bacci muka manta da hanyar Allah. To saboda haka su musulmi ba su bar duniya a hannun wani ba, ba su bar lahira a hannun wani ba. Saboda haka ina gaya ma wasu yan uwa yanzu su abin da suke yi, wanda ya tsaya a hanyar addinin Allah da duniya sai su dake shi, sannan su kawar da shi, su ci gaba da tafiya da musulunci har lokacin da dukansu suka yi matashi da ƙasa. Saboda haka, haka nan cikin shekara 50 la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta gama ko ina cikin duniya, saboda aiki da sahabbai suka yi, saboda da dukiyansu da rayuwansu da lokacinsu, a kasuwancinsu, a mu'amala da iyalansu, a tarbiyyansu, duka musulunci ne, duk musulunci ne. In ka ɗauki ɗa na musulmi na sahabbai a wannan lokacin, ka san eh, wannan ɗa ne, bayan uban shi ya tafi zai tsaya a matsayinsa. Saboda haka in ka dubi, shi yasa kullum nake ma Sardauna addu'a. A wani bayani na shi a littafin shi da ya yi, My Life, wanda ya rubuta, wanda aka buga 1962, wanda ya rubuta da hannunsa, yake cewa ina rantsuwa da Allah, in na mutu, if I die today, I will left behind nothing but a legacy of struggle in the minds of young northerners. In na mutu yau, ba zan bar komai ba illa legacy na struggle. Yake cewa a baya, yake cewa mun yi launching attack, it's left for the coming generation to make the defense. Defense kawai za su yi, amma the work has been concluded. Ya ce da a ce attack din mun sa son zuciya da bai nasara ba. Ya ce haka nan defense din ba zai nasara ba in aka sa son zuciya da son abun duniya. Wannan shine abin da ya faɗa. To saboda haka nan ƴaƴa ne ake so wanda in ka tafi ka san alhamdulillah, in na tafi ma za su tsaya matsayina. Irin wayannan ƴaƴan muke fitarwa. Ka kai su nursery na yan Catholic, ka kai su nursery na wancan na wancan. Wani boss na a office yake ce, ina mishi wannan magana, muna magana, ce eh ustazu, ku yi maza ku buɗe makarantu. Ga ɗana nan Sadiq, in zai ci abinci sai ya haka. A'a. Na ce Sadiq ne, na ce wannan kuwa abu bai daɗi ba. Na ce saboda mai aina ke? Ce to ai yana nursery ne na yan Catholic. Na ce subhanallah. Wannan shine. Saboda haka kaga irin wannan abubuwa duk suna nan a nan a nan. To ya kake tunanin in yaron nan ya girma, ya gama primary haka, ya je secondary, ya iya turanci, don an sa mishi program na musulunci zai saurara? You will not listen. Zan ba abin da ake nuna mishi ba kenan. A yawancin makarantun ana koya musu rawa. Malam yake magana yanzu akan irin wa'annan abubuwa, a koya musu rawa, a koya musu waƙa, su koyi wancan, su koyi wancan, su koyi wancan, sai ya kare shi ba injiniya ba, shi ba likita ba, sai ɗan karen turanci, bai iya komai ba, ba duniya ba lahira. Shikenan, zero behind the decimal, magana ya riga ya kare. To yan uwa masu girma, abin da muke shi ne muna kirari ne, muna daba mu cikunan muka. Sai mutum yana da dukiya ce ka eh gaskiya tsarin ilimi a ƙasar nan ya lalace, sai ya kwashi 'ya'yan ya kai Ingila. Eh, ya kai yaran Ingila. Wani wana lokacin nan yana a ABU, wani abokin shi da suna FGC Kaduna tare, aka kai shi Ingila, ya gama kantagarin shi shekara 9, ya dawo, ya zo jarabawan ABU din wa yayana da suka gama nan suna ɗaɗa shi da ƙasa a jarabawa. Sai shan giya, ya ce na hana ka shan giya, yayana ya hana shi shan giya.
Ya ce mishi wata rana da ya same shi ya sha giya, je Amina Hall yana ta zage-zage, in ya ga mace sai ya ce ke kaza kaza. Ya ja shi ya kai shi ya kwana a ɗakinsa. Da safe ya ce ba na hana ka shan giya ba. Ya ce Muhammadu, abin da nake so in gaya maka, ko da Allah ya baka duniyan nan ne, kada ka ɗauki 'ya'yanka ka kai Turai. Ya ce ba dan babana babana ba ne, da sai na yi mishi Allah ya isa kan wannan abu da ya mun, kai ka sani kafin a kai ni can wurin. Ya ce ba yanda za mu yi, duk inda ka je giyan nan dole ka sha, shi za a yi maka entertaining, ga sanyi, ga waye ga waye, sannan ga youthful exuberance. To irin wa'annan abubuwa suna sai a kirari a dawa ce wai tsarin ilimi ya na yi imani, na yi lokacin da na gama university akwai yara da dama da aka dawo da su daga Turai. In muka haɗa a jarabawa, ire-iren wanda suka fito daga ghetto muna ɗaukan su mu rangwala da ƙasa, duk ba su iyawa sai sun zo domin ka taimake su. Wani lokaci sai ana jarabawa, kai bobo, kai ka gane fa ya fito daga Ingila, in ya buɗe baki ko yana Turanci kai ka san ya, amma ba substance, language ne kawai ya koya. Saboda haka muna ga muna yin wani abu ne ba ma komai ba, kai komai ba, sai ka koma ga Allah. Sa'ilin nan ɗanka ba zai ce Allah ji kanka ba. Eh, domin ƴaƴa ko asset ne, in ka koma lahira abin da ka gina na gida ko irin waɗannan programs da za a yi yanzu, ka ba da dukiyanka wasu su kalla su ci gaba a addinin Musulunci, in suka musulunta ko suka yi wani abu a rubuta maka lada kana kwance a kabari. Sai ƴaƴanka da za ka bari su ce Allah ji kanka, sa'ilin nan a tashe ka. Saboda haka nan a nuna maka, a ɗauki matsayinka a abun nan, in aka fito da shi a ce ya mutum ya ga an ɗaukaka matsayin shi, za a ce addu'an da ɗanka ne yake maka wanda ka bari a bayan ƙasa. Dan da baka nuna mishi Qur'ani ba zai maka addu'a? Ɗan da kai ka koya kana gani yana rapping, mamansa a gabanka za ta ɗauko mai kalangu a gaban shi ai kalangu su juya su rausaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shi a ci gaba, ci gaba mai shiga rijiya. To ina so in gaya mana gaskiya, yan uwa musulmi, aikin tana da yawa. Akwai abin da za mu gyara a baya. In gyara kaina, gyara gidana, gyara matana. Ka gyara kanka, gyara gidanka, ka gyara matanka, sannan sai mu ga ya za mu facing external forces. In muka yi gyara na kanmu, muka gyara kanmu, muka daina laifi, to waje mai sauƙi ne. Amma ina gaya mana yanzu a wannan matsayi musulmi sun fi zama matsala ga Musulunci da ci gaban Musulunci bisa waɗanda ba musulmi ba. Ina fata mun gane. Na ƙarshe, mutane biyu in sun gyara al'umma ta gyaru, da malamai da shugabanni. Malamai fitilu ne, su ne za su haska, mu kuma almajirai daga baya muna bin su. Idan sun saki mu ma mu dan yi abin da muke iyawa. Sa'ilin nan kuma shugabanni a nuna musu, a tankwara musu. Malaman da suka gabata kamar irin su Malik, in ka dubi Malik an yi mishi bulala har yi wata 3 yana jinya. Idan ka ɗauki daga cikinsu kamar su Hassan al-Basri, wanda abin da ya faru tsakanin shi da Hajjaji bin Yusuf abun ba a faɗa, amma duk da haka sai da ya gaya mishi gaskiya. Wa'annan shine a faɗi gaskiya komai ɗacinta. Sa'ilin nan shugabanni su gyara, sai mu gyara system ɗinmu. Tun da Turawa suka zo suka lalata mana ilimin tsarin tarbiyya, suka rusa tarbiyyar mu, suka bar mu da sallah da masallatai, suka kawo tsarin karatun su, suka entrenching, har yau ba a gyara ba tun da suka tafi. Bai gyaru ba, ba a gyara ba. Allah ya taimake mu. Na yi magana da yawa. Cikin masallaci ya koyar, ciki ya warware matsala, nan yake tsarin yaƙi, nan ya yi launching inda ya attacking duniya ya nasara a kanta. Saboda haka nan za mu warware matsalar mu. Me malam yake cewa? Kowa a matsayin shi yake ba da nashi gudunmawa. Yawa, a matsayin mutum yake ba da nashi gudunmawa. In ya tafi ya bar wani legacy mai kyau. Tunda muna da ire-iren ku dama shine wancan yana can, wancan yana can, wancan yana can, wancan yana can. A wurin shi ya tsare, wancan ya tsare a wurinsa. Ga malaman dai kuma mun ji shawaran da ya bayar. Allah saka da alheri. Allah ya taimaki Musulunci ya kaskantar da kafirci. Allah ya ba mu dacewa.
Gani nake yi, a gaskiya ina ganin kamar tunda Malam Buhari ya yi magana, ya kalubalanci mu ga anan magana kawai za a yi, ya yi wa'azinsa, mu yi masa tambaya, kowa ya tashi ya tafi, kuma ba za mu dawo ba sai ran Talata. To ni abin da nake gani a nan, tunda maganar nan ta mutane ce gaba ɗaya, ni abin da nake so in ce shine Allah yanzu ya bayyana mana mutum ɗaya na fannin rediyo, zai kawo mana lokacin da insha Allah lokacin da za mu yi amfani da shi. Muna son ɗaya daga cikinmu in ya san in zai iya maganar talabijin ya samo mana lokaci shi kuma, ko kuma ya je ya tambayo mana. In babu mu za mu sa waɗansu daga cikinmu su je su tambaya, mu samu lokacin da kuɗin da za a biya.
Bayan mun samu wannan, mu da kanmu sai mu zo mu yanke wa kanmu hukunci abin da za mu yi a kai. Domin mutanen nan da kuke faɗa ba kamar yanzu yadda Malam Abubakar yake faɗa, gidan talabijin ɗin Lagos ba irin ta Abuja ba ce, ba irin ta Kano ba ce. Ba za su iya baka lokaci minti 30 a banza ba, tunda waɗannan mutanen da muke gani su ma biya suke yi. Saboda haka mu ma ai za mu iya biya. Allah ya hore mana iyakan ɗan abin da muke da shi, kowa ya kawo sadakarsa, mu tara kuɗi masu yawa mu yi wannan abu, ko kuma mu buɗe asusu na wannan abin nan mu dinga yi da kanmu sati sati. Saboda haka da Allah ni abin da nake so, idan akwai ɗaya daga cikinmu wanda isan harƙalla gidan talabijin, ya fito ya gaya mana. In zai iya zuwa ya samo mana wani labari ko kuma wani lokaci da za mu yi amfani da shi mu biya kuɗi, ya gaya mana. In babu kowa ne, zan zama ɗaya daga cikin mutanen da za su tafi gidan talabijin su tambayi wannan abu. Sa'in nan kuma mu zo mu buɗe asusu mu ajiye, mu dinga yin amfani da shi akan wannan faɗakarwa.
Colleagues ɗin shi ne.
To.
Illa a yi meeting kawai a same shi din, we will advise you as appropriate.
Eh, to shikenan, to alhamdulillah. To na'am. An samu lokaci? To malam, abinci ko mana? Eh, abinci ko mana yawa. Imam, ina son yanzu inda in za ta yiwu ka yi magana akan buɗe asusun nan. Ka gane ko? Mu mutanen da suke
النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام alaikum أيها الإخوة. Alhamdulillah, dama al'amarin addinin musulunci ana cewa kisan baki sai taro. Bai yiwuwa ɓangare ɗaya kawai a ce malamai kawai su ne za su gudanar da sha'anin addinin musulunci, ba zai yiwu ba. Kamar yadda wani malami ya tsaya nan kwanaki ya ce a gaskiya ba don yana cikin malamai ba sai goyi bayan shi. Ya ce malamai sun yi iya ƙoƙarin su, kuma ba su da abin da za su yi da ya wuce wannan. Ba su da soja, ba su da ɗan sanda. Kullum suna faɗakarwa a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, a bar kaza, ga yadda Allah ya ce. Wai ya ce suna da abin da za su yi da ya wuce wannan? Ba su da shi. Kuma alhamdulillah, ina zato har a wurin Allah sun fita. Saboda haka ai kamar yadda Malam Buhari ya faɗa, an yi riga an yi bayani. Saboda haka yanzu sai aiki, aiki kawai. Sai gunguma, hayaniya, waye duk ya kau. Saboda haka yanzu abin da mutum a matsayinsa na musulmi zai bincika, me ya kamata in yi wa musulunci don ya zamo ainihin wata ainihin gudunmawa tawa wacce Allah ba zai manta da ni ba, ko ina da rai ko bayan bani da rai. Saboda haka a maganar asusun nan, da Allah mu yi ƙoƙari. Kwanaki an yi irin wannan magana, aka tashi re haka shikenan, kamar ainihin guguwa ta wuce. Don Allah muna roƙo wannan kar ya zamo cewa kamar irin abin da ya riga ya gabata. Mu yi ƙoƙari mu sa niyyar cewa mun tashi tsaye za mu yi aiki gwargwadon hali irin yadda Allah yake so. Mun samu ainihin ɓangare guda na ainihin watsa labarai ya ba mu ainihin haɗin kai, alhamdulillah. Ya rage yanzu na talabijin. Ba nan kawai ba, jaridu ma, kai ba ma jaridun da za mu kai kuɗi a yi mana ba, mu yi ƙoƙari mu buɗe irin namu jaridun wanda yake za mu yi. Wannan shine ainihin musulunci. Da wannan waɗannan mutane suka samu ainihin damar da suke ainihin cusa ainihin addinin su a cikin zukatan mutane, directly ne ko indirectly, suna da wannan hanyoyi da suke bi. Saboda haka me zai hana mu mu fito da buɗe irin wannan asusu? Ina fata daga yau za mu buɗe wannan asusu. Wani malami ya kawo shawara, ko Laraba ce za a ɗauka, ko Lahadi ne, ko Litinin, gwargwadon hali dai na ainihin lokacin da za a rinka taruwa ana mitin, ko lokacin da za a buɗe asusu na wannan ainihin asusu na wannan taimakawa. Kuma bai tsaya nan ba, zai fita har waje. Za mu naɗa wakilai insha Allah waɗanda suke da mutane a waje wanda za su wakilce mu a rinka samu irin waɗannan kuɗi. Ba wai an fara ya tsaya ba, a'a, ya ɗore har abada insha Allah. Na'am, wa alaikum salam.
Allah kuma za mu yi
Ajiye kuɗi, muna da ainihin asusu, ba sai an kirkiro wani asusu wanda za a ajiye kuɗi ba. Muna da ainihin wanda za su ajiye kuɗi. Abin da muke buƙata dai kuɗin ya zo. Muna da tirejara, muna da sakatare wanda zai rubuta abubuwan da ake samu, kuma na tabbatar su ma a shirye suke su ba da kansu don wannan gudunmawa ta tabbatar da wannan ainihin niyya da muka yi na wannan aiki na alkhairi. Allah ya mana jagora. Na'am, wa alaikum salam.
Na'am. Allah ya saka da alheri. A Tahir, ina
Jama'a, dan Allah dan Annabi. Assalamu alaikum, ina magana.
A saurara, a saurara.
Jama'a, dan Allah dan Annabi, Malam Abubakar Bako da ya zo da shi a nan. Wato duk musulmi da yake nan masallaci, na tabbata hankalin shi ya tashi. Manyan malamai da suka zo nan masallaci suka ƙara jaddada wannan nasiha, hankali ba tashi. Na iya tunawa wani bakon malami ko kuma sanannen malami da ya zo da Kaduna nan ya ba mu labarin abin da ya faru a yaƙin Zangon Kataf. Hankalin mu duk ya tashi. Amma a nan abin mamaki shi ne mu musulmai muna nan muna munafici, muna cutar kanmu, ƙarya ko kuka yi ba ma ko addinin musulunci. Muna da masu kuɗi a nan, muna da ƴan boko, muna da talakawa, muna da almajirai, muna da malamai, duk wani abin da ya kamata mu ma addini muna da. Amma idan muka kare a nan mun tashi mun kare kenan.
Allah
Ta yaya zan haka? Saboda ina jin cewa malamai da mu kanmu da ku kullu yawmin ya kamata idan muka zo masallacin nan, ba wata ya ce wata wata ko wata wata duk Allah ya ba su sai a sa asusu a yi da yi. Bayan haka kuma idan wata wata ne a sa mutane. Bayan haka kuma akwai manyan masu kuɗi, ya kamata mu samu, in an samu kuɗi a sa gidan rediyo na gidan musulunci ya riƙa yaɗa yare da muke da miliyan bishara ce. Allah shi da suke ke bayan haka kuma idan ma ana samu mutane da suke cikin addini, sai mu sa mutane da samu da talabijin sun talauci a cikin musulunci. Duk wannan ne ya kamata mu yi. Amma idan muka samu sai za mu sa munafici ne, wallahi ba za mu je ko ina ba, haka za mu tsaya hannun da suka hau. Allah ya sa mu gane.
Allah ya saka da alheri. Kamar ainihin cewa abubuwan da ake suna wucewa, don Allah mu yi ƙoƙari wannan magana kar ta wuce, kar mu bata a banza. Mu yi ƙoƙari tun da aiki muke so kuma na to Allah ya saka da alheri. Wani bawan Allah ya buɗe ainihin wannan asusu da naira 20,000. Allah ya saka da alheri. Ya shewa. Saboda haka ainihin wannan asusu ya fara aiki. Ainihin ma'aji muna da shi. Ana so a zaɓi mutanen da za su zamo na'am. Na'am. To, wannan haka yake. Malam Lawal, bismillah.
Wannan ba zai je ba, a bashi ya zo nan kusa ma da
Abin da nake cewa ba shine ina ganin tun da aka yi wannan nasiha ya kamata a ce daga yau Juma'a kamar yadda aka saba ana tara abun taimakon masallaci, Talata kuma ta zamanto ranar da ake tara abun da zai shiga cikin wannan asusu. Na farko kenan. A maganan programs na talabijin, akwai mutanen waɗanda suke aiki a gidan talabijin ɗin waɗanda suke da alhakin irin waɗannan abubuwa. Za mu bincike su mu gano abin da ke akwai, amma kamar yadda wani ya ba da shawara, ya kamata ya zamanto an kafa kwamiti kamar irin wanda aka kafa lokacin da aka yi memoranda zuwa ga Constitution Drafting Committee. Mutane suka zauna nan wurin waɗanda suke masu zowa nan wurin ne, suke da alaƙa da lauyoyi da 'yan jarida da masana tattalin arziki da makamantansu, aka zauna aka kawo shawarwari, kuma aka zauna aka tsara wannan memoranda aka aika da ita. An yi aiki da ita, ba a yi aiki da ita ba, alhamdulillah mun hita haƙƙin kanmu domin mun yi abin da Allah ya ce. Saboda haka abin da ina aiki a gidan rediyo, ina da alaƙa da mutanen talabijin, saboda haka na ba da kaina ɗaya daga cikin waɗanda za su zama cikin 'yan wannan kwamiti.
Ba ainihin Alhaji Lawal Yusuf Saulawa da kuma Alhaji Kasimu. Allah ya da ainihin Almai Aliyu, Muhammadu Mai Aliyu da kuma ainihin Abdurrahman Michika da Alhaji Sani.
Mai wannan Wannan mai
Kada a samu
Koriyan hulan da zama sakatare.
Malam Kabiru. Malam Kabiru, an zaɓe ka sakatare na wannan kwamiti. Matsona. To, Allah ya saka da alheri. Wani bawan Allah ma bai so a faɗi sunan shi, shi ma ya ba da 20,000. Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. Yadda wannan ainihin tsari zai tafi. Kuma Allah ya mana jagora akan wannan aiki da muka sa gaba. Kuma asusu na an riga an buɗe shi. Yanzu muna da naira 20,000. Allah ya saka da alheri. A 40,000. Muna da naira 40,000, 20 20 sau biyu. Shawara ce kawo ce don Allah mu yi ƙoƙari game da tarbiyyar gidajenmu. Kamar yadda ake bayani a nan kullum, yanzu aiki ne ya rage mana da matanmu da 'ya'yanmu. Idan fa muka bar su sanadiyar mu suka shiga wuta, mu ba za mu shiga aljanna ba. Allah ya sauke. Domin Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Saboda haka ku tsare wa kanku, ku tsare ma iyalanku wuta. Yadda baka so ka shiga wuta, haka iyalanka kar ka yadda su shiga wuta. Jone-jonen gashi, ainihin yawo tsirara, ainihin kalle-kallen wake-wake da ainihin fim-fim na tsiraici da Da waye waye, karance karancen novels wanda suke ainihin babu a ruhi na addinin Musulunci a ciki. A yi ƙoƙari a ainihin tarbiyyantar da yara, a nuna wa iyaye mata, in kika ga ɗanki da wata takarda ko ɗanki da wata takarda yana karantawa, ki bincike shi, me a cikin wannan takarda, waye ba shi, ina ya same ta, don me yake karantawa? An gane? Saboda haka don ainihin mu gyaru, mu gyara ƴaƴanmu, saboda haka sannan ne za mu ce za mu gyara na waje. Allah ya mana jagora, Allah ya tabbata mana da alkhairi. Sani kuma ya ba mu ₦50,000, saboda haka muna da ₦90,000 kenan. Allah ya saka da alkhairi.
Ya kamata.
An cike ₦100,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma bai tsaya nan ba fa, ainihin abu ne wanda yake na yau da kullum, wani investment ne aka yi wanda zai zamo har zuwa lahira, kamar yadda ustazi ya bayani, ta zamo cewa sadaka ce jariya. Wannan aiki ya zamo cewa yana gudana bayan mutum yana raye, haka kuma bayan ya mutu. Allah ya sa haka ne. Eh, Allah ya mana jagora.
Kuma.
To, ga kuma wata 5,000, saboda haka ₦105,000 kenan. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To bari tukuna abin daga an son wuce ko na
Sallar jami'i.
Kai da shedan, domin abin da ya shafi kuɗi, shedan baya barin mutane su sake. Ko kana da miliyan nawa, da ka ɗauko zai ce kar ka yi, zai ce ainihin zaka talauce. Najeriya ba irin da bace, yanzu al'amura sun lalace, dala ta tashi, saboda haka in ka taɓa kuɗinka za su ƙare. Da da ne kaza kaza kaza, kar ka yadda da wannan, ka gaya wa ranka cewa ƙarya kike yi, Allah da ya bani shi zai bani a gaba. Allah ya samu dace. To, cewa ainihin duk Talata, ainihin bayan an yi sallar isha, za a gabatar da ainihin neman taimako ga wannan. Kuma mutum kar ya tsaya sai an tunatar da shi, ya yi ƙoƙari kowane lokaci ya zamo cewa yana cikin ainihin tunawa. Albashinsa ne zai ware wani percentage da zai rinka shiga cikin wannan asusu, ko ga harkarsa ce ainihin ta kasuwanci. Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar mana. Ya kawo shawara a yi wasu akwatuna a ajiye na wannan kwamiti din, ba ainihin na masallaci ba ne, a'a, kwamitin ainihin a da'awa da yaɗa ainihin addinin Musulunci. Wannan sunan wannan kwamiti.